Menene hukuncin wanda bai yi wanka ba har alfijir ya keto? Shin zai ɗau azumi ba tare da ya yi wanka ba? Kuma kasancewan ya wayi gari ba tare da ya yi wanka ba, wannan zai iya shafar ingancin azuminsa? حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر الأنصاري عن أبي يونس مولى عائشة عن عائشة أن رجلا ونمتن قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي ومن زن الله صلى الله عليه وسلم وهو واقف على الباب، yana tsaye a bakin ƙofa, wa ana asma'u, ni kuma ina jin maganar, wa ana uridu ya Rasulallah inni usbihu junuban, ya ce nakan wayi gari da janaba, wa ana uridu siyama, kuma gashi ina son zan yi azumi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana usbihu junuban, ya ce ni ma haka nakan wayi gari da janaba, wa ana uridu siyama, kuma gashi ina nufin azumi. Fa agtasilu wa asumu, sai ne wanka na ne azumi na. Fa qala ya Rasulullah innaka lasta mithlana, sai ce to ai kai ya Rasulullah ai ba kwatankwacin mu ba ne. Ashe kaga masu cewa annabi mutum ne kaman kowa sun yi tafka uban kuskure. Yace lasta mithlana, kai ba irin mu ba ne, kai kafi kowane mutum daraja da kima. So ba a kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallama da wani mutum, sai dai a mutuntaka, amma dai a daraja da kima da girma da matsayi to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce lasta mithlana. Kuma wata ran annabi sallallahu alaihi yakan yi azumin kwana 3 ba sahur ba buɗe baki. Sai sahabbai suka ɗauka, sai ya ce inni lastu ka hayatikum, ni fa ba irin ku ba ne, ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Kaga wannan ciyarwar da shayarwar an mata fassara da yawa. To in an ciyarwa a hakikanin ciyarwa da hakikanin shayarwa kuma aya baya ba da dama ya azumi. To sai aka yi mata fassara da cewa Allah yana bashi wato ambaton Allah da ganin halarar Allah wanda ke mantar da shi ci da sha kamar ya ci ya sha din. Wasu kan ce Allah yakan bashi ƙarfi da ƙarfin zuciya da ƙarin imani wanda ke sa kamar ya ci ya sha. An yi tafassara akan wannan cewa Allah yana ciyar da ni yana sha da ni, kuma gashi ina azumin kwana 3 a jere, awa 74, awa 72, azumin awa 72, kwana 3, ba ci ba sha ba sahur, kuma garau ba wani a jigace ba. Innaka lasta mithlana wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sai ya fassara abin da yake nufi da cewa kai ba kwatankwacin mu ba ne, domin kai Allah ya maka gafara abin da ya wuce da abin da ya jinkirta, ba ku wanda ya samu wannan. Faqadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal wallahi inni la arju an akuna akhshakum lillah wa a'lamakum bima attaqi. Sai ce ina fata in zama mafi kasancewarku tsoro ga Allah, in zama nafi kowa tsoron Allah. Khashiya haiba ne da ganin girma, amma muna fassara shi da tsoro saboda yana da kamanceceniya da wannan. Zalika liman khashiya rabbahu, min khashiyati rabbihim yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al. To wannan hadisi kai tsaye fiqhun da ke cikin sa abu uku ne. Na farko shine mutum ya wayi gari da janaba ba zai hana shi ya ɗau azumi ba. Sannan na biyu ba zai shafi ingancin azuminsa ba. Sannan na uku sai je ya wanka. Kawai sai kai wanka ka ci gaba da azuminka.
Me hukuncin mutumin da ya wayi gari yana da janaba? Asbaha wa huwa junubun, ya wayi gari yana da janaba a tattare da shi, to shikenan babu laifi gare shi ya ɗauki niyyar azumi ko da da janaba a kansa. Sannan sai ya yi wanka, ya ainihin wato tsaftace jikinsa, kuma ya ci gaba da azumin sa. Nana Aisha Allah ya mata rahama tana cewa da ita da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Haka ɗin takan faru a gare su, haka ɗin takan faru a gare su, janaba ta kama su wato har lokacin yin sahur, su yi sahur sannan su ɗauki niyyar azuminsu kuma su yi wanka da safe. Kenan wannan babu laifi idan mutum ya wayi gari da janaba a jikinsa kuma ya yi niyyar azumi. Jinkirta wanka ba laifi ba ne, mutum ya jinkirta wanka sai gari ya waye ba laifi ba ne. Wankan nan na mafarki ne ko na saduwa da mace ko na haila ne ko kuma na haihuwa ne, wannan babu laifi kamar yadda malamai suka ba da labari. To amma dai ana so a yi shi da wuri saboda a je a yi sallah a cikin tsarki, a yi wankan da wuri don a yi sallah a cikin tsarki.
Tambaya ta ita ce, idan mutum yana da janaba kuma sai ya makara, sannan kuma dama ya kwanta da niyyar yin azumi, to rashin yin wanka da bai yi ba kafin fitowar alfijir ya lalata mishi yin azumin kenan, ko kuma zai iya wucewa da azuminsa? Shine tambayar da wannan ɗan uwa yake.
Idan mutum ya niyya zai yi azumi kuma sai ya waye gari da janaba, wannan bai hana shi ya ci gaba da azuminsa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa thumma atimmu siyama ila al-layl, thumma atimmu siyama ila al-layl. Ko da mutum ya waye gari, ayar cikin suratul baqara, ko da mutum ya waye gari da janaba zai iya ci gaba da azuminsa zuwa dare ko zuwa lokacin shan ruwa. Wannan babu laifi.
Na'am malam.
Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. علم الله أنكم ستختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. Yace fal'ana bashiruhunna wabtaghi ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Istinbat da malaman fiqhu da tafsiri suka yi daga wannan ayar shine mutum zai iya wayan gari da janaba a cikin Ramadan, ba ma azumin nafila A cikin Ramadan zai iya wayan gari da janaba a jikinsa, to wannan janabar ba ta hana shi ya ci gaba da azuminsa.
Nafila ba, na'am.
Kawai wanka zai yi, ya yi sallarsa, shikenan sai ci gaba da azumi.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.
Mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah malam, idan mutum ya ɗauki azumi bayan ya yi sahur sai kuma ya ɗan kwanta bacci ya kwashi shi mafarki, shikenan malam azuminsa ya karye ko kuma azumin shi yana nan?
Azumi a wato yin mafarki baya karya azumi. A yayin da ya sahur ya kwanta, sawa'un mafarkin da ya yi kafin hudowa alfijir ne ko bayan hudowa alfijir, wannan ba zai tasiri akan ingancin azuminsa ba, sai kawai ya wanka, ya sallah, ya ci gaba da azuminsa. Ba kuma sharaɗi ba ne kan cewa yayin da mutum zai niyyar azumi sai ya zamanto yana da tsarki daga janaba. Ko da janabar ta kasance ya yi ta ne ba ma ta hanyar mafarki ba, ta hanyar saduwa da iyali, sai zai iya yin bai yi wanka ba har alfijir ya keto kuma yana da niyyar yin azumi, wannan ba zai tasiri akan rashin ingancin azuminsa ba, sai ya azumi, domin niyya ba sharaɗin niyyar azumi ba ne mutum ya zamanto yana da tsarki daga janaba.
Na'am, Allah ya.